Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, malamai da dama sun fara martani akan abin da aka yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ko kuma ake shirin yi masa a jihar Kano. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a shekaran jiya wasu matasa sun kai ƙarar Sheikh Lawan Abubakar Triumph gaban gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf da a kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Inda gwamnan ya buƙaci da su rubuto a rubuce sannan su haɗo da bidiyon da ya ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a jiya an buƙaci da Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin da ya kai kansa ga hukuma, inda bayan fitowarsu ne daga hukumar, Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi jawabi sosai akan haka. Ga kuma jawabin da Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan ya yi, ku saurara, inda ya yi a taƙaice bayan fitowarsu daga cikin hukumar.
Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi na jihar Kano gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya da kewaye, ga mu a nan wato ofishin SSG, sakataren gwamnati na jihar Kano a Najeriya. Abin da ya kawo mu shine wannan wasu wakilai ne na yan uwa Ahlus Sunna daga nan cikin garin Kano. A jiya mun wayi gari mun ga a social media ana yada takaddu na zanga-zanga akan ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Malam Lawan Triumph, akan wani abu da ake zarginsa da shi. Kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata yi. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati. Mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba ma zanga-zanga, ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba. Kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka masa alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe. Lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu dan a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda. Daga ƙarshe, addu'a Allah ya bada lafiya, zaman lafiya jihar Kano. Allah ya kiyaye dukkan wata fitina. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Ubangiji Allah ya kawo mana kwanci hankali da nutsuwa. Ya Allah, duk abin da zai tada hankalin mu a wannan jiha, Allah ka kautar mana. Duk abin da zai kawo mana haɗin kai kuma, Allah ka ba mu shi. Da haka mun faɗi wannan zance ne don mu isar da saƙo wa 'yan uwanmu gaba ɗaya. Ga takarda nan dai mun kawo ta, kamar yadda an kawo takarda mu ma mun kawo ta mu korafin a ƙarƙashin Lajnatu Du'atu Sunna, insha Allah ta'ala, a wannan jiha ta Kano mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inda a nan kuma ku tsaya ku saurari zazzafan saƙon Sheikh Usman Hamza Albayan wanda ya aika shi kai tsaye zuwa ga Sheikh Aminu Daurawa, inda ya ce babu wani malami da zai wanke Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin in ba Sheikh Aminu Daurawa ba. Ya kamata ya fito ya wannan jawabin domin kuwa shi ma ɗan ahalin sunna ne. Ga kuma saƙon nasa.
Ina kira ga malaman addinin da suke kira ga malaman addinin da suke kusa da mai girma gwamna. Zan fara da shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a matsayin shi na namu, a matsayinsa na ɗan uwanmu wanda muke ganin aƙidar mu ɗaya da shi, kuma kana tare da mutanen nan ta fuskar siyasa 100%. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, alkhairin Allah ya kai maka kuma Allah ya saka ma da alkhairi. Muna kira da babban murya zuwa gare ka a matsayinka na makusancin gwamnan jihar Kano, a matsayinka kuma na wanda muke da kusanci da kai ta fuskar aƙida. Aƙidar Malam Lawan Triumph ita ce aƙidar ka, aƙidar ka ita ce aƙidar Malam Lawan Triumph. To muna kira gare ka Sheikh, ka ankarar da mai girma gwamna kar ya shiga rikicin addini. Mu kila mun faɗa kila a ce mana da ada da shi ko kaza, amma kana da kusanci da shi, in kai ka faɗa ya sani. Ka tunatar da mai girma gwamna kar ya shiga rigimar addini. Na biyu, ka gaya mai girma gwamna kar ka ɓoye aƙida ce, ka gaya mai aƙidan nan da suka kama Lawan Triumph akai, ka gaya mai kai ma fa aƙidar ka ce.
Idan kuma Malam Aminu Daurawa yana ganin Lawan Triumph akan kuskure yake, to ya fito ya gaya ma duniya. Amma in ba haka bane, dole a matsayin ka na shugaba, kwamandan Hizba, makusancin gwamnan Kano, wanda gwamnan Kano yana jin maganar ka, dole ka fito ka gaya ma gwamna kama Lawan Triumph ba mafita bane kuma kuskure ne. Wannan dole ne ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa, dole ne yayi wannan, dole ne, dole ne. Kuma dan haka muka ce, dan haka muke shiga siyasa, kuma dan haka ka shiga siyasa, dan ka bawa addinin ka da aqidar ka da al'ummar ka kariya. To gashi an kama dan uwanka wanda aqidar ku guda, abin da ya faɗa akan shi kake, abin duk da kai yake a kai kana kai, abin da kake kai yana kai. Ka fito ka ba aqida kariya. A nan ne za mu ga amfanin shigar ka gwamnati, a nan ne za mu ga amfanin kusancinka da gwamna, a nan ne za mu ga amfanin haɗuwar mu da muka yi da kai a aƙida. Da haka Malam Aminu Daurawa, ka fito ka ba wa aƙida kariya. A matsayinka na makusancin gwamna, yana jin magana kana, ka gaya ma gwamna wannan kama Malam Lawan Triumph da aka sa Jesus kai kuskure ne, kuma a fitar da shi. Idan ana jin abin da ya faɗa ba haka bane, a zo a zauna na hujja. Ko muna sa ran ko zaman a zo, Malam Aminu Daurawa kana cikin wanda za su zo su bada hujja, su ba wa Malam Lawan Triumph kariya, don aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce, aƙidarsa aƙidar ka ce. Da haka muna son mu ji maganar Malam Aminu Daurawa. Akwai malamai a tare da shi waɗanda suke tare da gwamna, irin su Malam Adam Abdallah, irin su Saifullahi As-Sudani da sauransu. Waɗannan duk kilif ne na Abba Kabir Yusuf ɓangaren malamai. To ku fito, kun san wannan abin da Malam Lawan Triumph yake akai aƙidar mu ce ta Ahlus Sunna, kuma akwai shi rubuce a littafi. Ku fito ku ba wa aƙida kariya, kuma ku gaya ma gwamna gaskiya. Dan idan rigimar ta ci gaba za ta cinye har ku, har ku za ta ci, har ku za ta ci, har ku za ta ci. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya, ku fito ku gaya ma gwamna gaskiya. Idan yana gwamna yana da buƙatar a zo a yi zama ne, a zo a yi zama a Malam Lawan Triumph, a zauna a yi zama na muƙabala, gwamnati ta tsara a yi da kyakkyawan tsari. Amma kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane, kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane, kama Malam Lawan Triumph ba mafita bane. Gwamnatin jihar Kano ta ji wannan.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Tabbas babu wani wanda ya kamata ya tofa albarkacin bakinsa in ba Sheikh Aminu Daurawan ba, domin kuwa shi zai feɗa gaskiya, ko shi ko Sheikh Ibrahim Khalil, tabbas su za su feɗa gaskiya. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.